Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mutunci Madara Ne, kashi na 24, na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemun, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Mrs. Jemun Home, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Kana can uwa duniya hankalinka kwance ko son, to hakan ya yi maka kyau. Yanzu sai ka shirya mu tafi gidan su matarka. Mami, please ki tafi kawai, zuwa gobe sai in je. Ka ci gidan ku son. Yar mutane ta ɓace baka nan, yanzu an ganta. Ka taho mu je shine zaka ce a'a? To wallahi ka ji na rantse in baka wuce mun tafi ba sai ranka ya fi na ɓaci. Afuwa mami, zan je. Bata kula shi ba ta fice tana gyara lafayarta. Nisha ce ta matso cikin raɗa ta ce, "Yaya, ka daina bata wa mami rai don likita ya ce jininta ya hau. Duk sanadin ɓatan Batul, don haka ka ba abin da take so, domin halin da ta shiga ko mahaifiyar Batul ba ta shige shi ba." Yadda kai yayi jikinsa ya kuma yin sanyi, fargabarsa yadda zai haɗa ido da Batul. Dan zuwa yanzu ya gama gane ita ce wacce ya sace. Salim ke driving, Abdulahad na zaune gefen shi, mami da Nisha suna baya. Ina Husna? Ta yi gudun hijira zuwa wurin mama. Me aka yi mata? Tambayi aminiyarta don ba wanda ya san dalili sai ita. Kai ya Salim, ni ma ɗin ban san komai ba, kuma ai ba ku yi da ita cewa gudun hijira ta ba. Kai ne dai ka bawa tafiyar ta suna da hakan. Kai ya dace ka ba da labarin da bakinka. To Profesa, cikin sakan harkin lauya zancen ya dawo kaina. Ai gaskiya ne, tunda aka ji sunan tafiyarta a bakinka, tabbas ba a rasa bayani a bakinka ba. Mami, kina jin ta ko? Ku yi min shiru sarakan magana wanda bakinsu ko gajiya baya yi. Sai suka yi don sun san yanzu rayukansu zai iya ɓaci. Batun ruhin mami, Abdulahad ya ambata a ƙasar ranshi. Kin tabbata momin daɗi ba abin da ya same ki? Yi momi. Tam kenan, taso mu je, ga mamin ki can ta zo tare da mijinki. Momi, wai sai da aka ɗaura auren? Au dama manufarki shine ki gudu a fasa ɗaurin auren? Wallahi a'a momi, ba guduwa ne ba. Abin da na faɗa miki gaskiya ne. Wuce mu je, addu'ar mu Allah ya sa kada ya ce ya fasa. Sabida kar ya yi wa lamarin wani muguwar fassara. Allah ya sa ya fasa, dama ai ba san shi nake yi ba. Na ambata hakan a cikin raina. Muna saukowa na kama hannun momi ta tsaya. Ya dai? Dama momi ba ya yi mamun daɗi ya aura mini ba? I mana. Ganin ta amsa min a taƙaice sai na tsuke bakina. Kallon kallo muka so mai da shi, jikina ya ɗau rawa, amma da yake ɗan duniya ne sai ya taso daga inda yake ya kamo hannuna ya zaunar gaban mami, ya sunkuyar da kai ya soma magana a hankali wanda ni da mami kaɗai muke jin sa. Alhamdulillah, Abdulahad ya ce baya son tashin tashina, ya amince matarsa ko me ya same ta babu damuwa, yana son a bar shi. Yana roƙon da a bashi ita yanzu ta tare kamar yadda 'yan uwanta suka tare ɗakin mazajensu. Tsit falon yayi ana sauraron bayanin mami wanda ya zo a bazata kuma ya faranta zukatan kowa da ke wurin, amma banda na Batul wacce ke ta rera kuka. Mama na, ki yi shiru mana, don wannan ai ba abun kuka ba ne, godiya ga Allah zaki da ya baki miji na gari. Ɗan gidan manyan mutane masu hali managarci. Zancen ka hakkun daɗin Jalal. Godiya muke Hajiya Zulfa'a, mun san wannan dattako ne. Dattakon na Abdulahad daga gare ki ya gada. Amma muna neman alfarmar da ya barta zuwa yammacin gobe. A kawo masa ita bisa rakiyar dangi. Ba komai Hajiya Zainab, muke da godiya. Da na roƙi alfarma kuma aka yi mun. Kowa ya watse a falon sai ni da shi. Ya tako gabana. Ina jin hucin numfashinsa kusa da ni. Kafin ya kai ga taɓa ni na kauce gefe. Ya biyo ni na miƙe kafin tsere ya kama ni. Ban san ya aka yi ba sai na tsinci kaina a kusa da shi ya matse hannuna sosai. Duka na soma kai mishi amma bai sa ya sake ni ba. Me yasa baka da kunya ne? Duk da ka fito a tsatson mace mai nagarta. Wayyo ni Batul, kai tona da rayuwa da miji irin ka. Da hannu biyu ya kamo fuskata, ina turjewa ina kome. Amma ina, ya riƙe ta kam. Jin yadda ya riƙe ni kamar zai karya ni ne yasa na ɗago ina kallon shi. Cewa ya kalle ni da kyau, wannan damar na rasa a haɗuwar mu, domin da a ce na gama tabbatarwa ke ɗin halal ɗina ce.
Wallahi da na gyara miki zama yanda ko da gyaran muryata kika jiyo za ki shiga hankalinki. Amma ko yanzu mun soma da wannan haɗuwar mu, nan gaba za ki tantance aya da tsakuwa. Jin na ƙi tanka mishi ne yasa ya ɗago fuskata yana kallo na. Ai kuwa na ƙulla mishi ihu mai ƙarfi. Anti Khadija tare da Momi Sara suka shigo a guje. Mami ta rufo musu baya. Ba kunya yana rungume da ni yana tufa min yawu a matsayin addu'a yake min. Son ya dai? Mami, ni ma ina bata baki ne akan ta yi haƙuri. Haka Allah ya tsaro sai ta zamo matata. Shine kawai na ji ta saka ihu tana surutai. Ina ganin aljanunanta ne suka tashi ko suka zo taya ta murna ko? Ayya, dama tana da mutanen ɓoye ne? Ba za ta rasa su ba mami, don ɗabi'unta sun nuna hakan, sai dai ba su taɓa tashi ba ne haka. Allah ya kiyaye, sannu daughter. Takaicin duniya ne ya ishe ni. AA da Mom Sara kukan ma da nake yi sai ya ɗauke saboda takaici, har su mami suka fice bai raba ni da jikinsa ba. Ina jin fusewar su na dage na manna mishi cizo a ƙirjinsa. Ba shiri ya sake ni na faɗa ban ɗakin da ke falo na ƙulle. Na ɗauki kusan awa 2 ciki ban san babu niyyar fitowa, sai da na jiyo maganar momi sannan na buɗe na faɗo jikinta. Momi, ashe dama shine mijina? Eh, shine mana momin daɗi. Kin yi dacen miji mai hankali da sanin ya kamata. Allah ya baku zaman lafiya tare da zuri'a ɗayyiba. Amin daɗi ya amsa. Mama na, hakika ina alfahari da ke wannan halin girman da kika nuna mana na amsar zaɓi na. Allah ya haskaka rayuwarki. Amin daɗi na, na ambata cikin muryar kuka. Mamin daɗi, tawaga su mamin kicin za su tafi. Agogon bango na kalla na ga 12:10 na dare. Hira ta yi daɗi, ba wanda ya lura da dare ya yi sai da Salim ya yi magana. Mami ke sanar da ni sanda muka fito wurin su da momi. Sunkuyawa ne gabanta ta dafa kaina zuwa can ta cire. Allah ya miki albarka, na gode daughter. Amin momi ta amsa. Suka fice aka bar ni, na miƙe zan haye sama na ji an riƙen hannu. Gabana ne ya faɗi ganin shine ya riƙe ni. Ji nake kamar mu tafi tare da ke honey. Sake ni ko in nuna maka ina da aljanu ɗin da gaske. Dariya ya sa sosai ya ja kunne na, na rintsa ido. Ina yaba salon muguntarsa. Ba kya jin magana ne wani, amma ba komai, daga gobe ne zaki zamo waina cikin tanda sai yanda na yi da ke. Dogon tsaki na ja tare da fusge hannuna. Ya fusgo ni na taho kamar zan faɗi ya taro ni. Wallahi ka sake ni, ni abin da kake min wallahi ba zan yafe maka ba. A'a Anti Batul, ba kyau zagin miji fa. Wani kallo na watso masa ya kwasa da gudu ya koma ɗakin momi. Bin sa na yi na ko sauke haushi na a kansa inda na rufe shi da duka. Ihun da yake yi ne ya ja hankalin su momi suka shigo. Momi Sara ta janye ni gefe ta rufe ni da faɗa, wanda na tabbata ba don darajar auren da ya hau kaina ba da tabbas dukan da nema Abdul sai ta rama mishi. Wai me ya miki ne momin daɗi? Ficewa na yi don ba da amsar da zan bayar. A daren ban samu yin bacci ba sai bayan sallah asubahi. Aika mu zazzaɓi mai zafi ya rufe ni. Na kudindine cikin bargo sai rawar sanyi nake yi. A cikin hakan bacci ya ɗauke ni. Haka a wurin Abdulahad abin yake, amma shi nafila ya kwana yana yi don miƙa wa Allah godiyarsa da ya bashi cikar burinsa ba tare da zaton shi ba. Sai bayan ya sallaci asuba ya kwanta, ƙarfe 8 ya fito, ya samu Nisha ita ma ta shirya suka fice. AA Basin supermarket suka nufa inda ya ja ta wurin turaruka suka yi ta ɗaukan masu ƙamshi da mugun tsada, sai da suka cika wata trolley mai shegen kyau. Har sun fito Nisha ta ce, "Yaya, ba mu ɗaukan mata kayan mai ba. Kin manta mami ta gama da waɗannan domin ita ta san kalar da take shafawa." Haka ne, amma mami bata siya mata takalma ba saboda na ga ta fi mu'amala da takalma masu tsini. Ok, tafi ki zaɓo mata zaɓinta. Ƙafa nawa? Duk yanda kika ga zai wadace ta. An gama my brother. Tana ficewa ya kwanta a da kira lambar ta har ta tsinke ba a ɗaga ba. Hotonta ya tsira wa ido wanda ya turo a wayar Nisha jiya. Honey matar Abdulahad mutuka raba, takalmin kaza ya ambata cikin murmushi yana shafa fuskar shi. Suna kan hanya mami ta kira cewa za a tafi kai kayan su ake jira. Ga mu nan tafa mami. To ku hanzarta don bana son Ta yi ban isa gidan ba. Suna isa ko dubawa ba ta yi ba ta ba da umarni a sa a boot. Bayan wucewarsu ta nufi ɗakin Abdulahad ta same shi kwance sanye da singileti da boxer. Ganin ta ya janyo jallabiya ya sanya. Murmushi ta ta zauna kan stool ta fuskance shi. Son, ka gaya min gaskiyar inda ka je a kwanaki ukun nan. Kano na je. Me ka je yi? Duba gidan gonarmu. Son, baka je can ba dan ɗazun na gama waya da Alhaji Gali amma bai yi min batun zuwanka ba. Mami, dan Allah kada ki ce za ki raba ni da Batul. To me ya kawo wannan zancen, son? Shiru yayi kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya soma bata labarin yadda abin ya kasance. Hakanan ya ji in bai sanar da ita gaskiya ba hankalinsa ba zai kwanta ba. Abdulahad, shin wannan shine tarbiyyar da na baka? Ka sani abin da ka aikata kanka ka yi mawa ba ni ba, domin na tabbata mutuncinka ya gama zubewa a idanuwanta. Mami, ki yafe min. Yafiyar Batul zaka nema. Ki taya ni bata haƙuri, na san tana jin maganar ki. Wallahi ka ji na rantse ba zan bari ta san na san kai ka sace ta ba ma. Yanda ta rufa maganar ga mahaifanta ni ma haka ban sani ba, kuma ba zan takura ta ba in har ta nuna ba za ta zauna da kai ba. Zan mara mata baya kuma zan kare ta wurin mahaifanta yadda ba za su taɓa zargin ta ba. Mami, ka yi min shiru shashasha kawai mara tunani. Wallahi tafiyar ka Koriya duk ta lalata maka tunani, baka da kunya. Sun kuyar da kai dan gaskiya ta faɗa. A can ya ɗauko ɗabi'ar taɓa jikin mace ba tare da tunowa da addininsa ya haramta mishi hakan ba. Har sai ta zamo mallakinsa. Haka mami ta ɗauki lokaci tana yi mishi faɗa, a ƙarshe ta zarce da nasiha mai ratsa jiki wanda sai da ya zubar da ƙwalla. Sai mutuwar mahaifinsa ya dawo masa ɗanye, saboda cikin nasiha har da misali da mahaifinsa har da misalan da mahaifiyarsa ta yi mishi. Ganin yana kuka sai ita ma ta soma shara hawaye. Ta ce shi kenan son, abin da ya faru ya faru, sai ka fuskanci gaba. Sannan ka yi haƙuri da boranta, na san dota mai sauƙin hali ce. Za ta wuce cikin ƙanƙanin lokaci. To mami, na gode da baki yi fushi da ni ba. Son, in na yi fushi da kika yi meye riba ta? In fa ka lalace ni ce zai fi dama. Haka ni ce abar zargi ga mutane, barin ma dangin mahaifinka. Mami, sun kwa zo bikin kuwa? Alhaji Isa ya zo amma cikin matansu babu wanda ya zo. Mami, meye matsalar su wai? Hassada kuma ba zai taɓa kai su ga nasara ba. Mami, ki ƙara haƙuri don mai haƙuri shi ke da riba. Ko da ka damu ko kar ka damu da wannan, ni dai burina ka riƙe 'yar mutane da amana. Kada ka sake ta yi kuka da kai, son. Dan idan hakan ya faru hukuncin da zan ɗauka ba zai maka daɗi ba. Shiru ya gaban shi yana faɗuwa, haka ne yake jin fargaba don ya tabbata abu kaɗan zai yi mata ta kai shi ƙara wurin momi. In ko hakan ta kasance kashinsa ya bushe. Tashi ka duba gyaran da mutanen can ke yi. Tare suka fito ta nufi sama inda bedroom ɗinta yake, shi kuma ya fice compound ɗin. Hayaniya gami da buɗar da ake yi ta rangadawa ta tashe ni. Fauza na gani zaune tana shafa mai, jikinta a sake kamar mara lafiya. Me ake yi a gidan kuma? Masu kawo kayan aurenki ne, shine za a ishe mu da ihu haka? Kayan ne ya gigita mutane, shine anti ke ta rangada guda domin har da kiɗin mota da za ta kai ta miliyan 4. Tsaki na ja na sauko na shiga banɗaki, ko da na fito kwance na samu Fauza. Me ke damun ki ne? Me kika gani? Mai na buɗe na soma shafawa na tsinkayi maganar ta. Batul, tsoron yaya Sadiq nake ji, ina ga a ɗakin ki zan kwana yau. Dariya na soma sosai wanda ni kaina ba zan tuna lokaci na ƙarshe da na yi irin ta ba. Ki yi min da kyau, ke ma kina kan hanya, ƙila ma gara nawa da naki. Harara na cilla mata ta juya kai gefe, sai na ji ta bani tausayi. Yinin rana haka ta yi a kwance. Anti Gajiya ce ta lura na yawan shigar ta ɗaki. Mom Zara kam tana can shagalin biki ya ɗauke mata hankali. Sosai mutane suka cika a gidanmu, sai kwasar gara ake yi cike da walwala. Mutanen Alƙaleri da Gombe da aka yi la'asar suka iso cike da motoci har biyu. Duk yanda na so yin bore wurin shirya ni kasawa ne, saboda in na tuna shi da yake mara tarbiyya ya nuna ladabi har aka yaba masa, ta ya ni zan kasa? Da wannan dalilin na tsaya bayan sallar isha'i Anti Gajiya ta shirya ni cikin kwalliya mai burgewa. Sosai aka tsara mun. Mama na, ki kare martabar gidanku ta hanyar yi wa mijinki biyayya. Ko me ya haɗa ku na saɓani ki sanar da 'yan uwanki Kubura ko.
Ko matar yayarki Khadija, kada ki yi saurin sanar da mu ko mahaifiyarsa, domin sai ki manta lamarin, mu mu kasa mantawa. Muna nan muna riƙe da abun. Kuma ku tuni can kun je kun shirya, amma mu abin yana ranmu. Ƙarshe ina miki fatan nasara tare da samun alkhairi a gidan aurenki. Na gode, Daddy. Ni ke da godiya, mama na, Allah ya miki albarka. Ita ma Momi haka ta yi min nasiha mai ratsa jiki, ni dai ina ta kuka na. Motoci sama da biyar ke gabanmu, wanda ke bayanmu kuma sun wuce lissafi, wanda cikinsu har da na yayi Sadiq da matarsa Aminiya ta Fauza. Tare duk za a yi rakiyar mu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Mama Hanim, nake cewa.